Turƙashi. Shi kenan ta faru ta ƙare wa Jamila matar Lawan, yayin da wato dai Maryam matar Al'amin Mai Nasara ta kama ta tana ƙoƙarin kashe mata mijinta, wato dai Al'amin Mai Nasara. Tarƙashi. Tabbas fa wannan abu da wato dai mijin Jamila gani Lawan ya yi matuƙar ɗaga mai hankali, domin ganin yadda a kullum matarsa tana nan tana ƙoƙarin hallaka masa wato dai mai gidansa wanda fa ya ɗauke shi tamkar uba. Yayin da Faruk da Lawan, tabbas wannan abu ya ba su mamaki. Turƙashi. Amma sai dai fa Jamila kuwa san cewa fa akan wasu kuɗi ne 'yan ƙalilan duka za ta aikata wannan kisa, yayin za ta hallaka mutumin da yake da tarin dukiya sakamakon ita samun biyan buƙatar ta. Masu saurare, kafin mu tsunduma zuwa wannan kai tsaye labaran ɗin, za mu so kai subscribing yana mana alamar sanarwa fa kamar haka. Tabbas fa wannan fa ba baƙon al'amari ba ne ba, domin ganin yadda wato dai ƙawar Maryam, wato dai aminiyarta, wadda kowa ya fi saninta da Jamila matar Lawan, ke ƙoƙarin hallaka Al'amin Mai Nasara sakamakon wasu 'yan dukiyoyi kaɗan. Masu saurare, ba ku manta ba, a shirin da ya gabata kun ga dai fa yadda ake ta wato da shiri da kuma dai fa tsarawa da kuma dai fa da plan ɗin ganin yadda za a ga bayan Al'amin Mai Nasara, yayin da kuma bayan nan za a zo za a ga bayan raguwar. Tabbas fa Jamila fa ko da wasa ba ta duba ƙawarta Maryam ba, domin ganin yadda take ta ƙoƙarin hallaka Al'amin. Tabbas wannan abu fa abin al'ajabi ne, yayin da halin yanzu wato shi wato halin yanzu shi Lawan a halin yanzu shi Lawan zai yanzu shi Lawan wato dai zai saki Jamila ne ko kuma zai ci gaba da zama da ita. Tarƙashi. Tabbas fa dole shi tabbas shi kansa Lawan tabbas ransa ya ɓaci sakamakon ganin wannan rana ta baƙin ciki, yayin da matar shi take ƙoƙarin hallaka masa mai gidansa. Tabbas wannan fa abu ne ba fa abu mai daɗi ba. Masu saurare, sai mu kasance da ku a ranar Juma'a domin tarawa domin kallon shirin Labarina New Series. Domin masu saurare, yadda muka muku shi masu saurare a cikin tashar ta mai albarka, sai ku danna mana subscribing bayan da kuma yana mana alamar ƙararrawar sanarwa. Idan ma fa a baya baka yi ba, to fa yanzu masu saurare suka daure kai mana subscribing ɗin, domin hakan ne fa kaɗai zai iya baka kallon wasu bidiyon namu a zuwa nan gaba. Cikin tashar ta mai albarka mai suna Marhaba TV, Marhaba TV. Masu saurare, huta lafiya kuma sana salamu da yaran nasa kuma amin summa amin. Tashar ta mai albarka ba ta manta da ku ba ganin da kallon bidiyon namu a kowane lokaci. Mu huta lafiya.